Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa rikici ya kaure tsakanin 'yan sanda da mabiya wato Shi'a a jihar Kaduna, Najeriya. Za ku ji yadda 'yan sandan suka tarwatsa 'yan Shi'a a Kaduna. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da sako domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. An shiga rudani a jihar Kaduna bayan da 'yan sanda suka yi ƙoƙarin tarwatsa mambobin ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta Islamic Movement of Nigeria da ke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki, waɗanda ke gudanar da tattakin nuna goyon baya ga al'umma Falasɗinu a tsakiyar birnin. Bisa al'ada dai, duk Juma'ar ƙarshe ta watan Ramadana, 'yan uwa musulmi na gudanar da tattaki domin nuna wa al'ummar Falasɗinu goyon baya dangane da irin zaluncin da suka ce ƙasar Isra'ila na yi musu. Mambobin ƙungiyar sun taru a kan shataletalen Katsina da ke kan titin Ahmadu Bello Way kafin 'yan sanda su yi ƙoƙarin tarwatsa su. Hakan ya janyo fargaba tsakanin mazauna birnin, musamman ma waɗanda suke da shaguna a kusa da hanyar. An rawaito cewa da dama daga 'yan kasuwa sun rufe shagunansu domin gudun abin da zai faru. 'Yan sanda a jihar Kaduna sun ce tattakin mambobin 'yan Shi'ar na yau yana a matsayin haramtacce. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, ASP Mansur Hassan, ya faɗa wa gidan talabijin na Channels cewa mambobin ƙungiyar sun fito da sanyin safiyar yau riƙe da makamai, inda suka farwa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba da sunan tattaki. Mansur ya ce mambobin ƙungiyar sun farwa 'yan sanda lokacin da suka yi ƙoƙarin tarwatsa su, inda ce har ta kai wasu daga cikin jami'an su sun jikata. Ya ce an kama wasu daga ciki da ake zargi da riƙe muggan makamai, kuma za a gurfanar da su gaban kotu idan aka kammala bincike. To sai dai mabiya wato Shi'a ƙarƙashin jagorancin Sheikh El-Zakzaky sun musanta, inda suka ce 'yan sandan ne suka far musu da manufar hana su gudanar da tattakin nasu, wanda dai ba shine na karfo ba. Wannan dai ba shine na karan farko ba da 'yan Shi'a ke gudanar da muzahara duk da haramta musu hakan da gwamnatin tarayya ta yi ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. To masu sauraron mu, wannan shine abin da ya faru tsakanin 'yan Shi'a da kuma wato 'yan sanda a jihar Kaduna, Najeriya. Muna fata waɗannan 'yan Shi'a za su kasance masu bin dokokin Najeriya da kuma bin ƙa'ida. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa. Su kuma al'ummar Falasɗinawa da ake ci gaba da lugudan wuta a ƙasar su, muna fata Allah Madaukakin Sarki albarkar wannan wata na Ramadana ya kawo musu ɗauki, ya kare su daga dukkanin sharri. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya, bisalam.